نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi 20 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1443. Kuma muna nawa ne? 23 ga watan January ya 2022. Da idan Allah za mu tashi a cikin suratul Ghafir, inda muka tsaya kan aya ta 37. Haka ne? Za mu tashi insha Allah kan aya ta 38. Da fatan wanda za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Idan ba mu manta ba, inda muka tsaya, Fir'auna ya ce a mai gini mai bisan gaske ko? Don ya leƙo Allah. Don yana sa ran Musa ma ɗaya yake. Wannan duk tabar kunya ce da hauka ke nadewa. Bai hana shi mai wa'azi ci da wa'azi ba. Domin a lokacin da ake isar da saƙon Allah, idan mutum ya kawo shegantaka, ka tsaya ka biye mai, to shi ya ci nasara. Dama saƙon da bai sa a yi sa. So kana faɗa da shi, ka gan shi, alhamdulillah. Amma in kai banza da shi, ai san dole kashi yake da yiwo, to sa su da san sako. Shi ne Allah ce, wa qala alladhi amana, shi wannan wanda ya imani, sai ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku bi ni, ahdikum sabila rashad, zan shiryar da ku tafarki madaidaici. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara tabbatar mana da imanin mutumin nan. Wa qala alladhi ne amana, wanda ya imani, duk barazanar Fir'auna nan bai zo da shi ba. Sai ce, ya qaumi, ya ku mutane na, wannan ke ƙara tabbatar mana cewa shi mutumin nan ba cikin banu Isra'ila yake ba, shi mutanen Fir'auna ne, makin da ne mutumin. Ya ce, ittabi'un, ku bi ni. Kira Imam Abu Amr, in za ka da ittabi'un, in za ka ce ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Amma shi wannan ya ce ku bi ni. Yanzu ka da shi a bi Annabi Musa ba, cewa yi a bi shi. Shi ya kamata a bi ko Annabi Musa kamata a bi? Me za a ce a bi shi? Na?
Shi mutanen su ne.
Domin in aka bi shi, ai Annabi Musa aka bi. An gane karatu? Man yuti rasula. Shi ke. In ka bi wannan Allah, ya Allah ka bi. To tunda ainihin Tafarkin Annabi Musa yake kira zuwa gare shi, to ce a bi shi ba laifi ba ne ba, don don da ya bi shi Annabi Musa. An gane karatu? Yace ittabi'uni, ku bi ni, ahadikum sabila rashad, na shiryar da ku tafarki madaidaici. In ba ku manta ba, a can baya Fir'auna ya ce ma uridu illa, sai ya ma illa sabila rashad. Ya ce ya kai abu da gani ke da kuma ina shiryar da ku ne zuwa ga tafarki madaidaici. A shi ƙarya yake. Waye mai shiryewa ga tafarki madaidaici aka bi shi? Shi da shi wannan mai tsaro. Sai sa ya ce ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Ya qaumi, ya mutane na, innama hadhihi hayatu dunya mata. Ku sani fa, rayuwar duniyar nan dan daɗi ne dan kaɗan. Wa innal akhirata, lalle gidan lahira, hiya darul qarar. Gidan lahira shine gida tabbatacce, gidan tabbata. Kaga sai ya fara karantar da su cewa in za a bi Allah to sai ya taka tsantsan da duniya. Sai mene ne? Ba gudun duniya ke ba. Amma ce wannan? A taka tsantsan ke da duniya. In ka gudu duniya sai kuma yana sai dai mutum ya lahira. Bai ba ka sun duniya ce kai ka gudu duniya. A taka tsantsan ke da duniya. To shi ne yake nuna musu duniya kan mizani. Domin aka saka mutane duniya ce ke ainihin rudansu su kasa bin Allah. Ana son a yi kuɗi, haka ne? Ko ana son a yi manyan gidaje, ko ana son a samu matsayi, ko a tara mata, na saboda me? Me yake kuma? To, mutunci ta gaba me? Su ke na gama. To shi ne to, ya qaumi, ya mutane na, innama hadhihi hayatud dunya. Sani dai ita wannan rayuwar duniya ɗin nan mata, dan jin daɗi ne dan kaɗan. In ma ka same ta kenan. Na jin daɗin ma ɗan kaɗan a da. Na yanzu ko ka same ta jin daɗi ne? Dan kana zo kana zaɓe gida. Amma shi na karatu. So ka dara ma ka same ta a da lokacin da kuma yake kwance ɗin, jin daɗin ɗan kaɗan ne. Duk inda ka ba shekara 60 baya sai me? Sai a hankali. Sai kan gana da kango. An fa an jannahu da kango da fanadol. Yau baya na ciwo, gobe kafa na ciwo, waye waye, har a kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ga jin daɗin ɗan kaɗan ne. Sai ce wa innal akhirata, ita lahira, hiya darul qarar, nan ne gidan tabbata. Ko kasancewar duniya matsayin mai gushewa ce, don kana da hankali ya isa ya sa ka rubuta lahira kan duniya. Domin ita wannan wucewa za ta yi, ita wancan kuma ba ta wucewa. In aka je, an je kenan. An fita na karatu? Duk wanda ya fifita abin da zai kare akan abin da zai kare ba, ba ya da hankali. Shi ne yake musu lahira ita ce matabbata wadda ba a zuwa a dawo, kuma an je an je kenan. Kuma aljanna aka shiga ne, tabbata za a yi. In wuta aka shiga ne, tabbata za a yi. Allah kare da kayansa. Sai ce man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummuna aiki, fala yujza illa mithlaha, ba za a masa sakayya ba face da irin abin da ya aikata. Wa man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki mai nagarta, min dhakarin, namiji ne, aw untha, mace ce, wa huwa mu'minun, yana mai imani ga Allah, fa ulaika, waɗannan, yudkhaluna aljanna, za a shigar da su aljanna. Na'am, yurzaquna fiha bighairi hisab, za a dinga azurta su cikin aljanna ba tare da lissafi ba. Ma'ana kuma yana tafsiri ne cewa lahira gida ce ta tabbata. Sai ke cewa kuma dai lahira kashi biyu ne. Man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummuna aiki, shirka ya aikata, amma jira karatu, a wani zunubi ya aikata, aikin da Allah ya hana, to fala yujza illa mithlaha, ba a masa sakayya face irin abin da yayi. Me yayi? Na?
Sayyi'a.
Me yayi?
Mummuna aiki.
To ba za a masa sakayya ba sai irin abin da ya aikata. Me za a saka mai kenan? Da mummunan sakamako.
An mace na karatu? Kuma adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, laifi ba kamar kyakkyawan aiki ba ne ba. Kyakkyawan aiki, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kyakkyawan aiki ba za ka guda haka baka lada ne ba. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Mafi karanta baka lada 10. Amma mummunan aiki in kai ɗaya, to da ɗin za a masa kai ya ba linkawa. Illa akwai wasu mutane wanda su idan suke mummunan aiki ana linka azaba. Na kamar suwa? Ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin yudha'af laha al'azab. Ngada ko? Ya mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ta zo da alfasha sun gora linka mata linki biyu. Dan me? Dan matsayin sa wajen Allah subhanahu wataala. An fashe wannan karatu? Haka nan akwai wuri da shi ma ake sa a linka azabar mummunan laifin da kai.
Na'am.
Wuri ba mutum ba kuma yanzu.
Na'am.
Ina kenan? Haramin Makka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Duk inda kake a duniya kai niyyar laifi, in ba kai ba a rubuta ma laifi a wannan Makka. Da kai niyya to za a rubuta. In kuma ka aikata linki ne. An fahimci wannan? A kuma akwai lokaci da shi ma ke linka azaba. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha sai ce me? Aha. Anfusakum. Yace watanni guda 12 ne, amma akwai guda huɗu masu alfarma. Kada ku zalunci kawunan ba cikin su, domin laifi a cikin su na ninninkuwa fiye da sauran lokuta. An fahimci wannan karatu? Allah kada mu gane su. Sai ya ce wa man amila salihan, duk wanda ya kyakkyawan aiki, min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko kuma mace ce, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fa ulaika, waɗannan, yudkhaluna aljanna, za a shigar da su aljanna. Kuma da ya wurinka yadkhuluna aljanna, ko za a shiga aljanna, duk yana cikin mutawatir daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yudkhaluna aljanna ne, sai zaman to siyakin su da yurzaquna fiha. Kenan mabni ala ma lam yusammi fa'iluhu. Na'am, yudkhaluna da yurzaquna. Malamai da sun yi suka da ce mabni ala ne? Ala majhul. Da ka da larabci mabni ala majhul ne. Amma Qur'ani hal jahilta man bana tarkib? La. Sai mabni ala man lam yusammi fa'iluhu. So yadkhuluna aljanna, za a shigar da su aljanna, wa yurzaquna fiha, aw za su aljanna mai menene? Da gairi hisab, ba tare da lissafi ba. To nan wani kula da aka magana mummuna aiki, sai ce man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. Karatu ya kai. An taka karatu. Amma da wani aiki ba, za ka ce wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Domin hatta ambaton mummunan ba a so. So ake ai sauri a wuce. An fashe na karatu? Allah ka samu dace. Idan ka ji suratul Yunus, sai ce ma lil ladina ahsanu al-husna wa ziyada wa la yarhaqu wujuhahum qatar wa la dhilla. Menene? Me ya kai? Sai ce wal ladina kasabu sayyi'a jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaqu menene? Menene kuma? Ka'annama ughshiyat wujuhuhum qit'an ulaika. Allah kada mu kare su. Sai Allah ya ce,
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا في الدنيا ولا في الآخرة، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Mai wa'azi ya ce da wa'azin shi ko? Ku gane ba annabi bori ba. Mumini ne. Wannan ke nuna wani cewa isar da saƙon Allah yana kan wa? Na? Kan kowa da kowa. Kawai sai su ma isa su suka bari, ba su bari ba, kuma kan bari. Kowa ne wajibi isar da saƙon Allah. Shi yasa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na cewa wajibcin isar da saƙon Allah ya fi wajibcin ci da sha. Yanzu cin kuna wanda ke mustahabi ne ya ci? Na? Akwai wanda mustahabi ne ya sha? Ko amma da ne ya ci abinci ko? Ya sha abin sha. To wajibcin isar da saƙon Allah ya fi na ci da sha akan kowa. Illa kawai kowa zai gwargwadon abin da Allah ya ba shi iko. An wuce na karatu? Eh. In Allah ya sa ka irin su wani Isa sai kai marhum duka wani. An wuce wannan? Da ba kai nan ba, ma ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Ko da haka sai ka canza abu mara kyau. In ba ka da iko ma, menene? Ka canza da menene? Bakin ka. Eh, ba na abu kaza ba an ce haram ne. Ba ne a, oh, wannan ba yi ba. Ni ba su aya ba. Amma dai tabbas na ji ma ina cewa haramun ne. Kai sun samu wallahi. Ba ta aya ba sai wannan ɗan kan zai da ba. Kai sun sabo. Ba mun ba da aya maganar ba za ta na to da ne ban shi ne ko ka san da barka kanka. Allah ka samu dace. Shine ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati. Me yasa ne nake kiran ku zuwa ga ainihin kuɓuta daga azabar Allah? Wa tad'unani ila an-nar. Ko kuma kuna kira na zuwa wuta. Tambaya biyu. Me yasa ne wai ina kiran ku zuwa kuɓuta daga azabar Allah ta hanyar tauhidi ko? Kada da Allah da ibada da bin manzon Allah. Duk wanda ya kadaita Allah da ibada, yin manzon da aka aiko masa, ko bai bi kowa kuma zai shiga aljanna. Amma shi maka karatu. Ka kadaita Allah da ibada, duk abin da manzon ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari, sai da kuma an gama. Duk wanda ya ce to baka bi ni ba, ka ce ba za a can. Sai mun je sai ka kara shi wa biko. Amma shi wannan, tunda ba shi ka bi shi ba. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ba mu aiko da wani manzo face a da mai a masa da'a, shi ma da izinin Allah ne. In ba da Allah ya ce a bi shi ba, za a bi shi ba. Amma shi wannan karatu. To shi ne ce, ad'ukum ila najat, ina kiran ku zuwa ga kuɓutar daga azabar Allah, wa tad'unani ila an-nar, kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Ta yaya? Tad'unani li akfura billah. Kuna kira na na kafircewa Allah. Amma shi karatu. Wa ushrika bihi ma laysa li bi ilm. Na hada Allah da abin da ban da sani a kansa. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Ni kuma ina kiran ku zuwa ga Allah mabuwayin sarki mai gafarta zunubai. An gane karatu? Tad'unani, kuna kira na li akfura billah, kafircewa Allah. Duk inda ka bi annabin Allah, mai sunanka? Kafiri. Amma shi na karatu? Kuma ka'ida ne duk wanda yake kafiri dole sai ya shiga wuta. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru al-maw'idu. Fala takum fi miryatin. Kafa shi ka da gare shi. Duk wanda ya kafirce masa a kowane addini yake, ya kafirce manzon Allah, ya kafirce Alqur'ani, wuta ta tafi masa. Sai ce kuna kira na zuwa ga kafirci, kafirce wa Annabi Musa. Wa ushrika bihi ma laysa li bi ilm. Ya haɗa Allah da abin da ban da ilimi a kansa. Me ban da ilimi a kansa? Ya bauta wa menene? Fir'auna. Shi Fir'auna akwai aya cewa bauta masa ne? Babu. Har ma laysa li bi ilm. Babu ilimi, babu dalili. Malamai su ce asalin Fir'auna tun farko ba shi ce a fara bautawa ba, ce a bauta gumaka. Da suna ta bautar gumaka, can sai ce to a zo a dinga bautawa sa. An gane? Sai a samu sa, ɗan bana muka sa ka bauta masa, idan ya zuwa masa a yanka sai a ci. Sai ba samu wani matashi. Ka kafiri, wato ba ya ce malam.
Sauna ne. Yau shi za ka bauta abu kuma yanzu kuma mun bai taɓa kai masa kai yanke shi baka cinye. A zamanin manzon Allah a Makka ko wanda shi ba akwai wanda su ba suna da gumaka wanda suke da dabino. Suna da gumaka wanda suke da dabino. Aka zo cikin lokacin rani ba abinci. An rasa abin da ci, sai ya zo sai ya cire dabino wanda kunne wanda aka kunne da shi. To da Allah ya kai haƙuri ba. Abin ya zo ne sai cinye. Kuma sai cire hannu sai cinye. Da aka zai cinye gunkin nan. Akwai shi biya ci. An mutum na karatu. Da aka dinga bauta wa ainihin sa can gaba ɗaya ma sai ce to ana rabbukum al'ala. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ni ne ma Allah ne wanda ya fi ma kowanne girma. Ni ma san Allah ba ni ba. To shine ya ce wa shirka bi ma laysa li bi ilm wa ana ad'ukum, ni kuma kiran ku ne ila al-aziz, zuwa ga Allah mabuwayi. Kasancewarsa mabuwayi gagararre kai ya qualify ga za abota masa. Domin kamata ya ce duk wani kowa ƙarfi to shi kowa zai. To shi ya kowa ƙarfi yana da yadda zai da kowa, shi ba yadda za a yi shi. Kaga ya qualify ɗinsa ya zama abubuwa. Gaffar ko mai gafarta zunubai ne. Allah kuma da gafara. Sai ce la jarama, babu makawa. Annama tad'unani ilayhi, shi abu da kira na ba gare shi, laysa lahu da'watu fi dunya wala fil akhirah. Abin da kuke kira na zuwa gare shi ba wata addu'ar da za ka yi amfani ka a duniya ko a lahira. Ka roƙe shi a duniya bai iya baka, ka roƙe shi na lahira bai iya baka. An mace na karatu? Wa anna maraddana ila Allah, kuma koman mu da ni da ku yana ga Allah ne. Wa anna musrifina hum ashabun nar, kuma masu ƙetar haddi suna shirka lalle su ne ɗan wuta. Kaga dai haka bai gaji ba, ya ce musu la jarama, babu shakka, ba makawa. Annama tad'unani ilayhi, abin da kuke kira na ba gare shi ba Allah ba, laysa lahu da'watu fid dunya wala fil akhirah. Addu'a ɗaya ba ka iya yi ga buƙatar ko a duniya ko a lahira. Wa man adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu wa hum an du'aihim wa idha hushira an-nasu wa kanu bi ibadatihim sun aka ce ba ɓatacce kamar wanda ke kiran wanda ba zai iya amsa masa ba, da zai kama kiran shi daga nan har tashar kiyama bai amsa ba. An mace maka karatu ban na bai masa kana yi ba. In aka tada mutane a kiyama ma faɗa zai da kai cewa ni ne shiga bauta mu. To na ma'anar wannan. Sun fara na cewa in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati wala yunabbi'uka. Duk wani wanda ba Allah ba, kowa ya shi, in kun kira su ba su ji. Na duk wani shaida ake kira aikin banza ne. An gane? Ko shi ne khatimul awliya ko shi ne sayyidul awliya ko ma wasu ya ce.
To.
Ba su jin. La yasma'u du'aakum walau sami'u, kai da ma za su ji dan kuma, mastajabu lakum, bai biya ma buƙata. To yana ma nasa. Kuma ranar kiyama za su kafirce wa shirka da muke yi. Ta hanyar da ufan ɗalibu wal maghlub. Allah kare da gare sa. Sai ke cewa wa anna maraddana ila Allah. Makoman mu kuma ga gida yana ga Allah ne. Dama daga za su zo. Da mu da ku za ku koma ga Allah. Wa annal musrifina, masu ketar haddi, su ketar bauta wa Allah suna bauta ba Allah ba, hum ashabun nar, su ne ƴan wuta, don su ne mushrikai. Allah ya sauke. Sai ce mi?
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا أشد العذاب.
Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu ƙarshen yadda wa'azin da wa'azi ya kasance. Yace fasatazkuruna ma aqulu lakum. Da sannu za ku tuna abin da ke ga ku ɗin nan. Wa ufawwidu amri ila Allah. Ni dai ina mai da lamura ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan me? Inna Allah basirun bil ibad. Allah yana kallon bayansa. Ma'ana duk wannan karatun da ya wasu ba su imani ba. Sai da girman kai da ɗagawa. Sai ce to fasatazkuruna, da sannu za ku tuna ma aqulu lakum abin da ke ga ku ɗin nan. Da sannu za ku ji alƙiyama gaban Allah. Duk karatun da muku ɗin nan sai ku tuna sharan nan. Za ku yi nadama lokacin da nadama ba su da amfani. Haka ne ko ba haka ne ba? Qur'ani ya tabbatar mana dole kan gaskiya a lahira sai ya gane gaskiya. Amma a lokacin ba ta da amfani a gare shi. Wa kadzdzaba bihi qaumuk wa huwa al-haqq. Qul lastu alaykum likulli naba'in. Sai ce me? Sawfa ta'lamun. In ji da ko? Allah ce mutane suna ƙaryata Alƙur'ani ya Rasulullah. Alhali gaskiya ne. Ka ce ni ba wakili ne, ba mai gadi ne ku ba. Amma dai likulli naba'in mustaqar. Duk labarin da ke baku akwai da za ku tabbatar da shi gobe alkiyama a gaban Allah. Za ku ce gaskiya ne, amma ne sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. An gane karatu? Surat Sad na sha menene? Wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Da sannu za ku san labarin Qur'anin nan ko ba yanzu ba. An ji alkiyama kenan. To ina amfani bai ba rai. Shi yasa ka gane gaskiya tun kana nan. A lokacin gaskiya za ta ba amfani. Amma bayan wajen Allah ka ga wuta, ka ga aljanna, ka ga mala'iku, ka ga alkiyama, ce na yarda, ina ba ni yarda. Sa ce fasatazkuruna ma aqulu lakum. Da sannu za ku tuna abin da ga kuɗin nan. Amma menene? Wa ufawwidu amri ila Allah. Na mai da lamura na ga Allah. Ma'ana na dogara ga Allah. Domin ai ya gaya masa abin ba su. Kuma ƙa'idar kafiri ya gaya abin bai sosai me? Faɗa, ai sai neman ranka. Sa yanzu ƙoƙarin suke za su kashe shi ne ai. Tunda ya bata masa rai. Shi ne ce to wa ufawwidu amri ila Allah. Ni ina mai da lamari na ga Allah ne. Ban tsoron ko Allah nake tsoro. An fashe na karatu? Dan menene? Inna Allah basirun bil ibad. Allah yana kallon bayansa. Sai ce ya dogara ga Allah. Kuma sai suke nufin za su halakar da shi din. Amma Allah bai ba su iko ba. Fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Allah sai kare shi daga mummunan makircin da suka yi. An gane karatu? A ƙa'ida, duk wanda ya dogara ga Allah, dogara da gaskiya, to nan take Allah zai kare shi. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya san masa. Shi yasa annabi ya ce fawaqahu Allah. Ai fa'un na cikin hurufin illa alamci yayi. Kama a ce ne saha fasajada, saraka fa quti'at yadahu, kuma yadahu. Saha fasajada, ma'ana ya yi rafkanuwa sai ya yi me? Kaga ya yi sujjada ne don me? Da rafkanuwa. Shi ne fa na cikin hurufin illa. Saraka fa quti'at yadahu. Ya yi sata, saka me? Saka yanke hannunsa. To cewa da ya wa ufawwidu amri ila Allah, sai Allah ce fawaqahu Allah. To dan wannan sai Allah ya kare shi. Sayyi'ati ma makaru, duk makircin suke a kansa, Allah ya ba su nasara kansa. Wasu malaman tafsiri na cewa ya gudu ya hau kan dutse. An gane, ya kuɓuta. Wasu na cewa tare da Annabi Musa Allah ya tsira da shi. Duk wannan bai da dalili a Qur'anance. Ya aka yi, aka yi Allah kaɗai ya sani. Allah ya kare shi daga sharrin su. An ku shi karatu. Sai Allah ya ce wa haqa bi ali fir'auna menene? Su'ul azab. Su mutanen Fir'auna sai ainihin mummunan azaba su fada musu. Maimakon mummunan da ya fada shi ne wa'azi ko? Sai ta zo ta menene? Sai fada kansu. Dama kullum idan mutum na da mugun nufi, to kansa zai koma. Ya za ka sha dole gina ramin mugunta, ya gina daidai da shi. Don watakila, in ji yin waƙi mai yaro, to a ƙwararri ba watakila, tabbas shi zai fada. Na fara mu ci wannan. Ka zamanto wanda kake da kyakkyawan nufi ga kowa, Dan farar aniya. Farar aniya ne? To, ashe akwai laya wani su ne. Kan magana kuma ba shi. Cewa in dai niyyar ka na da kyau, to ka huta da laya. To ka zai kuwa ba ba.
Gaskiya ne.
Wai farar aniya laya. Ma'ana kar karɓi laya. In dai kana da farar aniya, to na lafiya Allah zai kare ka. Ma'ana ka abin gida ne. Amma to wannan? Saboda haka duk wani makirci mai makirci, duk wani sharri mai sharri, in dai kana kan daidai, amma shi ka ko Allah sai ya ruwa ka kansa insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Allah sa mu dace. Sai Allah ce ka karɓa ka. To me mummuna abin fada mutanen Fir'auna? Sai ce annaru yu'raduna alaiha. Wuta ce ake gitta su ga wutar. Yaushe? Guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Wa yawma taqumu as-sa'a, ranar da kiyama kuma za ta tsayu. Adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Sai a ce mala'iku ku shigar da mutanen Fir'auna azaba matsananciya. Wato bala'i kala ku fada musu. Na farko ne, wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Mummuna azaba ta fada mutanen Fir'auna. Wace ce mummuna azabar? Nutsar da su da aka cikin ruwa. Na? Allah ce ruwa ya haɗe su gaba ɗaya, kamar ba a yi su ba. Annabi Musa da mutanensa sun fita, su suna ɗauke ruwa, Allah ce ruwan ya haɗe baki. Suna kallo. Falamma aghraqahu gharaq, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin, falyawma litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nasi an ayatina laghafilun. Fi surati Yunus. Suna kallo aka halakar da su. Kaga mummunan azaba ta faɗa wasu a nan duniya kenan. To ba ko saka nan ba. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. A kuma cikin kabari kamar lahira. An gane? Yana cewa ta ba ka kabari ba. A duk inda mutum ya mutu, ya zama to ne yake zaune kabarin shi kenan. In a ruwa ne kabarin shi kenan. In a rami ne kabarin sa kenan. To za a dinga gitta su ga wuta safiya da maraice. Ko da yamma sai aka gitta mutanen Fir'auna wuta. Ko safiya da sai aka gitta su wuta. Haka za a dinga yi har tashar kiyama. Wannan na shi ayoyin da ke tabbatar da azabar kabari jama'a. Tun daga shi ya ce annaru yu'raduna alaiha, da lahira ne ai ba safiya da maraice kadai ake gitta mutum wuta ba ai. Ai dindindin ne. To shi ana gitta su safiya da maraice ya nuna cewa kabari kenan. Kama jana karatu? Bayan hadisai ma mutawatirai sun tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farkon lamari shi da kansa bai sa azabar kabari ba. Domin hadisi ya tabbata Musnad Imam Ahmad. Akwai wata Bayahudiya da take wa Aisha matar manzon Allah aiki. Idan Aisha ta mata kyauta, sai ta ce, "Waqaki Allahu min azabil qabr." Allah ya kare ki daga azabar kabari. Allah ya kare ki daga azabar kabari. Ran nan sai Aisha, ya Rasulullah, wannan Bayahudiya kullum sai ce Allah ya kare ki daga azabar kabari. Akwai azaba ne kafin lahira? Sai manzon Allah ya ce ƙarya take. Yahudawa sama da ƙarya. Ba wata azaba sai je lahira. Aisha ce bayan kwanaki kaɗan, daidai bayan sallah azhar, sai manzo Allah ya fito da mayafinsa, idanunsa sun canza. Sai ya ce, "Ya ayyuhan nas, qad adallakum fitnatu ka qita'il layl muzlim. Ya ayyuhan nas, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Ya ayyuhan nas, istaiqidhu min adhab al-qabr, fa inna adhab al-qabr haqqun." Kaga da sai ga sanar da shi. Ya fito ce, ya ku mutane, ku saurara, fitintunu ga su nan sun danno su mamaye ku, kamar da duhun dare ke mamaye ku. Aka ba za mu dinga ganin su ta safiya daban, ta rana daban, ta dare daban. Fitina kala kala. Ya ku mutane, da kun san abin da na sani, da kun takaita dariya kun kuka da yawa. Ya ku mutane, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Azabar kabari gaskiya ne, azabar kabari. Kaga ya tabbata akwai azabar kabari a wannan hadisi da sauran hadisai wanda amma ta kai ga cewa ƙarshe duk sallah yayi ta sai ya ce, "Allahumma inni a'udhu min azabi menene?" Kaji ko Allah kare daga azabar kabari. Kuma ko sahabbai ma wannan addu'a. To akwai wanda shi bai da hadisi ba, sai ba ya Qur'ani ke da azabar kabari. To ga aya. A ya ba ko ne wannan ba, to yi shiru. Je kala amiru. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna adhabal huni bima.
Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Allah ce da za ga lokacin da azzalimai suke cikin ɗimuwa ta mutuwa, za ka gurin su. Mala'iku za su fi da hannu zarta, ku ba mu rayukan mu. Ana cewa zalimi ya ba mu ranka matsiyaci. Sai su ce musu al yawma, kaga yau da nan, yau shi kenan ran da zai mutu. Tujzauna azabal huni, yau za a fara muku azaba ta wulakanci. Dan yau za ka kabari. An mutu ga mu bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi. Saboda kai da kuke wa Allah kuma kuke wa ayoyin Allah girman kai, to da girman fara azaba. Al yawma, yaushe ne wannan ka kabarin sa? Na ka kabarin sa shi ba kawai za shi ba? Haka ba kawai ta tabbata a Qur'anance, ya tabbata a hadisance. Allah kare da kare sa. In ko kai ɗauki sai an je za ka gani. An je ka gani kai. Yawa. Sai ce wa yawma taqumu sa'a. Ka gani? Wannan na ce ashe wancan annaru yuraduna alaiha guduwan, ashe ba lahira wuri ba. Don gashi wa yawma taqumu sa'a, ran da kuma alƙiyama za ta tsayu. Ka zo? Adkhilu, sai ku shigar da ali fir'auna, mutanen fir'auna, menene? Ashadda al'azab, azaba matsananciya. Allah kare mu kare sa. Mun ci mu lokaci. Za mu zaka insha Allah ta'ala. Minti 5? An kara minti 5 ne?
Ana kira da minti 5.
Da ba ki sallah. Ko na hura na kara ne?
Akwai kiran da yake.
A kiran da talatin ake kira ma.
35 suka samu.
To, sai ku so ne. Da minti 10 ake bayar da kiran sallah. Sallah asuba minti 10 sannan da sallah. Azhar minti 10, la'asar minti 10, magariba ba ko minti 1, isha minti 10. Ita ba sa abin da ce na bai da. Duk masallatai haka suke. Duk masallatai da sani ba a tada sallah da kiran sallah. Duk minti 10, minti 5. Amma ta magariba ba ko minti 1. Sai an ji lahira Allah ya guda kinta.
الله أكبر.
Akwai tambaya ne shi.
الله